To, na farko alarama, maganar da ke kanmu yau, za mu yi magana akan wani hadisi wanda shi Muslim ya ruwaito shi, Bukhari ma ya ruwaito. Kuma shi kahin in karyata wannan hadisin na cikin Bukhari da Muslim ɗin nan, zamani kaɗai ya karyata wannan hadisin. In shiru ban ce ya ba ne, zamani ma ya karyata shi. Muslim to shi hadisi na 2109. Sannan kuma shi ma Bukhari ya ruwaito shi a hadisi na 5950 daidai. Bari mu karanta na Bukhari ɗin, inda Bukhari muka ɗauko. Wato ya ce, Qal, shi Abdullahi yake cewa, sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa, inna ashaddan nasi azaban inda Allah yawmal qiyamati almusawwirun. Wato waɗanda za a fi ma azaba ranar tashin alkiyama, wanda sun fi mazinata da masu shan giya da masu zina, duk sabon da kai, suka ce to wanda ya fi kowa bala'in azaba da za a yi mashi su ne masu ɗaukar hoto.
To.
Kawai in kai hoto, da an ɗauke ka hoto, to duk zunubin duniya suka ce bai kai hoto ba.
Zamani ya karyata wannan hadisi.
Zamani kaɗai ya karyata wannan hadisi. Hoto wa suka ce kuma da mai ɗauka hoton da wanda ake ɗauka. Bari mu yi gaba, hadisi na gaban wannan sai ya zama na 500 da hadisi na 5951. Shi kuma abin da ya ce, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, wai manzon Allah ya ce, innal ladzina yasna'una suwara, lalle waɗanda suke yin hoto, yu'azzabuna yawmal qiyamati, ranar kiyama za a ci gaba da yi masu azaba. Yuqalu lahum, ana ce masu, ahayu ma khalaqtum, ku hura ma abin da kuka yi ma hoto rai. Za a ci gaba da yi masu azaba. To yanzu shi wannan hadisi na cikin Bukhari wanda ya ce wanda za a yi ma azaba a lahira sun fi mazinata da shan giya da caca, su ne masu ɗaukar hoto, zamani kawai ya karyata shi. Domin duk wanda kaga ba a tambaye shi hoton shi yanzu, to wofin duniya ne.
Gaskiya ne.
In dai kai ba wofin duniya ba ne, sai an riƙa cewa kawo hotunan ka guda biyu, kawo hoton ka guda uku, kawo hoto huɗu. Da ka je banki farko me za a fara tambayar ka?
Hoto.
Ka kawo hoto. Passport in zaka je wata ƙasa sai a ce kawo hoto. Makaranta in zaka shiga ko zaka sa yara sai a ce kawo hoton su, ko ba haka ba ne? ID card, wannan national ID card da za a yi maka, ko direban lasi, ko duk wani ID card, sai a ce kawo hotonka. Kai, hatta cikin aljihunka yanzu haka leƙa, zaro kuɗi, sai kaga hoto jikinsu.
Gaskiya ne.
Leƙa aljihunka, duk wani mabiyin hadisi ba ga kanan ka tsaye geme kana cewa kai kaza kaza, cikin aljihunka akwai hoto. In kuma babu hoto, to kai wofin duniya ne.
Gaskiya ne.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk ubangiji ya shiryar da shi shine shiryayye. Wanda ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samu mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka shiryar da mu tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Allah ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Mun ci karo da bidiyo na Yahaya dan Masussuka wanda yake magana akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda manzon Allah ke cewa ashaddun nasi azaban yawmal qiyama, wanda suka fi kowa shan azaba cikin mutane ranar alkiyama su ne almusawwiruna, masu suranta mutum mutumi, masu ƙoƙarin kwaikwayon halittar Ubangiji subhanahu wataala. Abin sani shine Allah shine kaɗai mai halitta, kuma shine wanda ya gajiyar da mutanen duniya wajen halitta. Ya hana kowa ya yi halitta, shi kaɗai shi ke da iko ya samar da abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, subhanahu wataala. Don haka yunkurin kwaikwayon halittar Ubangiji subhanahu wataala wannan ko shakka babu rashin kunya ne, sannan kuma saba wa Allah ne subhanahu wataala. Allah ya faɗa dangane da mutanen Annabi Nuhu, wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wala suwa'an wala yagusa wa ya'uqa wa nasara. Waɗannan sunayen gumaka ne wanda suka sassaƙa suka samar da su a wajen bauta kuma suke musu bauta. Har suke cewa kada a ƙyale su, a ci gaba a dukufa da bauta musu, wato a ƙyale Ubangiji subhanahu wataala. Annabi Nuhu ya sha fama a cikin su yana hana su bautar waɗannan ababen bauta, amma suka doge suka saba wa Annabi Nuhu, ƙarshe Ubangiji ya halakar da su. Abin dubawa anan shine waɗannan gumaka da aka samar da su mutum mutumi ne, wato an suranta su ne a sura na hoto, aka saka su a wurin bauta kuma ake musu bauta. Ubangiji ya ce afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalisatal ukhra, ku bani labarin Lata da Uzza da manata thalisatal ukhra. Waɗannan dukkaninsu sunaye ne na gumaka da aka dukufa ake musu bauta, kuma an sassaƙa su ne a sassaƙe irin na ɗan adam, aka samar da su a matsayin halitta, wato aka samar musu da ido da hanci da baki tamkar halitta na Ubangiji subhanahu wataala. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya je ya sare gumakansu.
Kuma abin da ke nuna mana cewa waɗannan gumaka an yi su ne a sura na mutane, ya ce ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Waɗannan wasu mutum mutumi ne kuka samar da su, kuka dukufa kuke musu bauta. Qalu, suka ce wajadna aba'ana laha abidin, mun iske iyayenmu ba su da abin bauta sai waɗannan mutum mutumi. Waɗannan ayoyi dukkaninsu sun nuna mana cewa waɗannan abubuwa an samar da su ne a sura na ɗan adam, a mutum mutumi, kuma aka dukufa ake musu bauta. Ku shakka babu waɗannan ayoyi sun mana ishara ga cewa samar da mutum mutumi wannan haramun ne. Uwa uba sai kan kai zuwa ga abauta musu, sannan kuma a ciki akwai ƙoƙarin kwaikwayon halittar Ubangiji subhanahu wata'ala. Duba da wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sai dai abin da malamai suka tattauna akan shine, shin waɗannan hotuna da yanzu muke ɗaukawa za su shiga cikin wannan koko ba za su shiga cikin wannan ba? Ya haɗa masussuka bai duba zuwa ga wannan saɓani da malamai suka yi ba dangane da fahimtar wannan hadisi. Kawai ya dukufa ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba wajen ƙaryata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma abin da ya dogara da shi shine wai hadisin zamani ya saba wa hadisin. Tunda zamani ya saba wa hadisin, don haka ayi wance kali da hadisin, a jefar da hadisin, zamani ya saba wa hadisin. Wato babu mutumin da zai yi magana irin wannan ka fahimci cewa yana da ilimi. Babu mutumin da zai magana irin wannan ka fahimci cewa yana da hankali. A duniya ta masu ilimi ba za ka taɓa jin magana makamancin wannan ba, amma sai gashi irin wannan maganganu suna fitowa daga bakin mutumin da yake ɗaukan kansa ya fi kowa sanin Ƙur'ani, wanda da ya san Alƙur'ani da ba zai faɗi wannan magana ba. Idan wannan ita ce ka'idar da Yahaya ɗan Masussuka ya samar mana wajen fahimtar abu ya inganta ko bai inganta ba, mu ƙaryata ko mu gaskata shi, to kaga da wannan ma'auni sai mu ƙaryata Alƙur'ani. Waɗanda suke ba musulmi ba sai su ɗauki wannan ma'auni su ƙaryata Alƙur'ani mai girma. Domin kuwa Alƙur'ani ya bamu labarin wasu abubuwa da suka faru a wasu zamuna da suka shuɗe, amma yanzu gashi zamani ya zo haka ɗin baya yiwuwa, ba ma gani da idanunmu, kuma gashi mu musulmai mun gaskata, mun yi imani da haka. Amma dukkanin wanda zai amfani da ma'auni irin ma'aunin Yahaya ɗan Masussuka, ƙarshe zai bayu ne zuwa ga ƙaryata Alƙur'ani mai girma. Za mu ba da misali. Ubangiji ya bamu labarin cewa Huda Huda ya yi magana. Wa tafaqqada at-tayra fa qala ma liya la ara al-huda huda am kana min al-ghaibin law azibannahu azaban shadida aw la adhbahanna aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Annabi Suleiman ya bincika cikin tsuntsaye bai ga alhuda huda ba, yace ina alhuda huda yake? Ko dai ya kasance daga cikin waɗanda ba sa nan, ya rantse cewa lallai zai azabtar da shi azaba mai tsanani, ko kuma dai ya yanka shi, ko dai ya masa azaba, wato ya hukunta shi horo mai tsanani. Famakatha ghaira ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bih wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Annabi Sulaiman ya dan zauna da dan wani lokaci, sai ga alhuda huda ya bayyana ga Annabi Sulaiman. Yace na zo maka daga Saba'i, na zo maka kuma daga labari na yaƙini wanda babu kokwanto a cikin sa. Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani cewa alhuda huda a matsayinsa na tsuntsu yayi magana. Gashi Annabi Sulaiman yana cewa ullimna mantiqa tsairi, an sanar da mu maganar tsuntsaye. To amma yanzu gashi a zamani ya zo ba ma ganin tsuntsaye suna magana, shikenan sai mu karyata Alkur'ani? Dan ba mu ga wani tsuntsu yana magana mun ji maganar tsuntsaye ba, sai mu karyata Alkur'ani da hujjan cewa zamani ya zo ya karyata Alkur'ani? Zamani ya zo ba mu ga tsuntsaye suna magana ba. Ga tururuwa, qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum. Tururuwa tace ya ku tururuwai, ku shiga cikin gidajenku, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'uruna, domin kada Sulaimanu ya tattake ku tare da rundunarsa, wa hum la yash'uruna, alhalin ba su sani ba. Ga tururuwa ta yi magana. Za mu iya cewa a zamani da suka shuɗe tururuwa ta yi magana kuma an ji maganarta. Amma yanzu gashi zamani ya zo ba ma jin maganar tururuwa. Wannan shine za mu dogara da wannan sai mu karyata Alkur'ani kenan? Amma fa a tunani irin na Yahaya ɗan Masussuka, wata sabuwar ka'ida da Yahaya ɗan Masussuka ya kawo wajen auna magana ta ya inganta ko magana bata inganta ba. Ya ƴan uwa, za mu koma mu bashi wata hujja ta hankali wanda kuma na san dukkanin mai hankali zai gamsu da wannan hujja. Yau mun waye gari a ƙasashe ba a amfani da Alƙur'ani ko hadisi, ko ma mu ajiye hadisi tun da shi bai da hadisi ba wanda muke masa raddi. Babu wata ƙasa da Yahaya ɗan Masussuka a yau ya yarda da ita wacce take amfani da Alƙur'ani mai girma ko take hukunci da Alƙur'ani mai girma. Gashi kuma Allah ya yi umarni cewa a yi hukunci da Alƙur'ani mai girma. Har ma yake cewa wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. A wani waje fa ulaika humuz zalimun. A gaba sai Ubangiji ce fa ulaika humul fasiquna. Duka wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, waɗannan su ne azzalimai, su ne fasikai, kuma su ne waɗanda suke kafirai, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Kasancewar yanzu siyasa ta duniya ta sa ana amfani da wasu dokoki ne da ɗan adam ya samar wa kansa, haka ɗin shine zai bamu dama mu ƙaryata Alƙur'ani, mu ce zamani ya ƙaryata Alƙur'ani? Domin gashi dukkanin ƙasashe da muka sani wanda kai ya haɗa masu suka kai da su, babu wata ƙasa da take amfani da Alƙur'ani wajen hukunci. Shikenan sai mu ƙaryata Alƙur'ani, sai mu ce zamani ya zo ya ƙaryata Alƙur'ani? Alƙur'ani yana nan a matsayin kundin tsari na rayuwar ɗan adam. To amma kasancewar al'umma sun juya wa Alƙur'ani baya, wannan baya nufin cewa Alƙur'ani ƙarya ne.
Kuma ba za mu buɗe baki mu ce zamani ya ƙaryata Alkur'ani ba. Sannan ga riba, dukkanin bankuna da muke da su dukkanin suna ta'ammuli da riba. Duk bankin da kake mu'amala da su a yau, ko GT Bank ko kowane irin banki da ka sani, suna ta'ammuli da riba. Kasancewar gwamnatoci sun yarda da riba, ƙasashe sun yarda da riba, duniya yanzu an yarda da riba, musulmai da waɗanda suke ba musulmai ba suna hulɗa da bankoki da suke ta'ammuli da riba. Wannan shi ke sa mu ce riba ta zamanto banza ko riba ta zamanto halas? Kasancewar wato al'umma a yau sun waye gari suna ta'ammuli da bankuna da suke ta'ammuli da riba, sai mu ce shikenan zamani ya ƙaryata Alkur'ani, zamani ya ƙaryata sha'anin riba? Kaga ko shakka babu musulmi ba zai wannan tunani ba. Don haka wannan ma'auni ne da ka auna da shi, wato ma'auni ne wanda yake wato mai rauni ƙwarai da gaske, Yahaya Dan Masussuka. Sannan kai kanka fa ka fito ka faɗa cewa ka yarda da constitution. Shin Alkur'ani ya gaza ne da kai da constitution? Constitution ɗin nan dokoki ne waɗanda ɗan adam ya zauna ya tsara yadda za a yi zamantakewa. Idan mutum ya yi laifi kaza, a yi masa hukunci kaza. Idan mutum ya yi laifi kaza, a yi masa hukunci kaza. Shin Alkur'ani ya gaza ne? Kai da bakinka fa ka buɗe ka ce ka yarda da constitution na ƙasa. Har ma kake kafa hujja cewa a cikin constitution duk ka duba kaga babu inda aka wajabta wa musulmi su yi imani da Bukhari ko Muslim. Yaddanka da constitution ya nuna cewa Alkur'ani ya gaza kenan? Koko sai mu ce zamani da ya zo da constitution ya nuna mana Alkur'ani ya zamanto ƙarya kenan? Wato Yahaya Dan Masussuka, ban san ina kake kai tunaninka ba lokacin da kake magana. Zafin adawarka da hadisan manzon Allah yakan kwashe ka wasu lokuta ka karyata Alkur'ani ba tare da ka sani ba. Mu ɗauko bauta. Ubangiji ya tabbatar cewa akwai bauta. Wato wannan bauta shine a ribaci mutum a matsayin fursunan yaƙi, ya wayi gari ya zamanto bawa a ƙarƙashin wani. Qur'ani ya tabbatar mana da wannan. Amma kuma gashi zamani ya zo ya cancel ɗin bauta, ya shafe bauta a doron ƙasa, babu bauta a doron ƙasa. Shikenan sai mu ƙaryata Alkur'ani? Gashi har Ubangiji Subhanahu wataala ya kafa mana wasu hukunce-hukunce, wato na kafara. Daga cikin kafara wasu lokuta Ubangiji ya kawo mana abin da ya shafi 'yanta baiwa. Kamar da Ubangiji Subhanahu wataala ya ce, wa man qatala mu'minan khata'an, duk wanda ya kashe mumini bisa kuskure, Allah ya ce fa tahriru raqabatin mu'mina, zai yanta baiwa wacce take mumina, inji Ubangiji Subhanahu wataala. Haka abin da ya shafi rantsuwa, Ubangiji ya ce fa kafaratuhu it'amu asharata masakin, kafara mutum da ya rantsuwa zai ciyar da miskinai 10, inji Ubangiji, min awsat ma tut'imuna ahlikum, na daga tsaka-tsakin abin da kuke ciyar da iyalanku, aw kiswatuhum, ko dai tufatar da su, inji Ubangiji, aw tahriru raqaba, ko dai yanta baiwa, inji Ubangiji Subhanahu wataala. Haka a hukuncin zihari Allah ya ce walladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim, waɗannan da suke yin zihari cikin ku wa matayensu, thumma ya'uduna lima qalu, sannan su dawo kan abin da suka faɗa za su sadu da iyalansu. Sai Ubangiji ya ce fa tahriru raqabatin, za su yanta baiwa min qabli an yatamassa, kafin su kusanci iyalan nasu. Kasancewar yanzu babu baiwa, babu kuyangu a tsakaninmu, wannan ya nuna cewa Alkur'ani ya yi ƙarya kenan, ya ba da labarin wani abu wanda zamani ya zo ya ƙaryata shi. Tunda na san da wahala yanzu ka je faɗin duniya ka samu wani mutum a matsayin bawa, babu bawa. Shikenan zamani ya ƙaryata Alkur'ani kenan, amma fa a ma'auni irin na Yahaya Dan Masussuka, ma'auni irin na daƙilewar tunani da kuma ragon azanci da kuma rashin tunani irin nashi. Yahaya Dan Masussuka, akwai abubuwa da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo da shi suka yi magana, wanda zamani kuma ya tabbatar da su, ba mu taɓa jin cewa ka zo ka gaskata su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi, lallai halittan ɗayanku ana tattara shi ne a cikin mahaifiyarsa, yana tsawon kwanaki 40 nutfatan, yana ɗigon mani, sannan ya koma kwanaki 40 yana gudan jini, ya koma kwanaki 40 yana gudan tsoka. Ba wai muna magana akan matakan halittan ba ne daga ɗigon mani zuwa ga gudan jini zuwa ga tsoka, domin Alkur'ani ya tabbatar da wannan cikin Suratul Mu'minun da kuma cikin Suratul Hajji. Muna magana ne akan tsawon kwanaki da manzon Allah ya faɗa wanda babu shi cikin Qur'ani, wato shine kwanaki 40 kenan ɗan adam yake kasancewa a matsayin gudan mani, kwanaki 40 ya zamanto gudan tsoka, kwanaki 40 kuma wato ya zamanto gudan jini, kwanaki 40 ya koma gudan tsoka. Waɗannan kwanaki 40 40 da manzon Allah ya faɗa, dukkaninsu kimiyya na zamani sun tabbatar da haka, bincike na zamani sun tabbatar da haka, cewa maniyi yana kasancewa maniyi ne tsawon kwanaki 40, sannan kuma ya rikide ya koma gudan jini tsawon kwanaki 40, sannan ya sake rikidewa ya koma gudan tsoka tsawon kwanaki 40. Zamani ya tabbatar da haka, bincike ya tabbatar da haka, amma wannan bai sa ka yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallama. A ce matsalar ka ba wai don hadisan sun ci karo da zamani ba ne. Sannan kuma ka yi magana akan cewa me yasa duk inda zaka je yanzu ana maganan passport, ana maganan hoto, ana maganan kaza. Kasancewar ana aikata abu, aikata abu baya canza hukuncin Ubangiji Subhanahu wataala. Duk ƙasashe da ka sani a yau sun shahara suna da gidajen karuwai, sawa'un ƙasashe na musulmai suka fi yawa ko dai ƙasashe na waɗanda suke ba musulmai ba, za ka samu akwai gidajen karuwai. Wannan ya nuna cewa karuwanci halas ne?
Zaka samu ana ta'ammuli da riba a bankunansu. Shin wannan ya nuna mana cewa riba ta zamanto halas? Hukuncin da yana nan, sai dai akan yi duba zuwa ga abin da yake na tilas. Domin Ubangiji ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma durirtum ilayhi. Hakika an rarrabe muku abin da Ubangiji ya haramta a gare ku sai abin da tilas ya kai ku zuwa gare shi. To wannan kan Ubangiji mai gafara ne, mai jin kai. Saboda haka karka kama al'ummar musulmi kan wani abin da suka aikata bisa dole ko bisa babu yadda za su yi. Don haka abin da nake faɗa maka shine ka ji tsoron Allah, ka daina ɗaukan hadisan manzo Allah kana mai da su abin yi wa isgilanci. Da kai da majabakinka, kana jan hadisin shi kuma yana tab abin yana bashi mamaki, sai ku kyakyata da dariya. Wallahi tallahi muna ji maka tsoro, saboda Ubangiji ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Ka ce da su yanzu da Allah da ayoyinsa da manzansa kuke wa isgilanci, la ta'tadiru, kada ku kawo handari, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imaninku, inji Ubangiji subhanahu wataala. Kuma Ubangiji ya ce inna kafainakal mustahzi'ina, lalle mu mun isar maka game da waɗanda suke maka isgilanci. Ka ɗauko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana maimaita shi cikin wani kakaci, kana dariya, kuna mai da shi abin yi wa isgilanci don ku batar da mutane ga barin addinin Allah. Kuma wannan abin da kake yi, Ubangiji subhanahu wataala yana nan a madakata, zai maka hukunci gwargwadon abin da ka aikata. Kakan fake da cewa kai ba manzon Allah kake karyatawa ba, kai Bukhari kake karyatawa. Da wannan ka sani cewa ba zai zamanto hujja ba. Bukhari idan ya zo da labari kuma ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za a bi diddigi, saboda Alkur'ani ya faɗa mana ma'aunin da za mu auna kowace magana. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, idan wani fasiki ya zo muku da labari fatabayyanu, ku bi diddigi don ku tabbatar da labarin. An tusibu qauman bi jahalatin, kar ku je ku afka wasu mutane bisa jahilci, wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku waye gari kuna masu nadama bisa abin da kuka aikata. Yau gashi Alkur'ani ya faɗa mana cewa ko da fasiki ne ya kawo labari, Allah ce ku bi diddigi, ta iya yiwuwa wannan labarin nashi ya zamanto gaske. Dan kar ku je ku afka wasu mutane, ku ci musu mutunci, ku zage su, ku ci zarafin su, daga ƙarshe kuma ta bayyana cewa su ne suke da gaskiya. To ina kuma ga al-Imam al-Bukhari, wanda ya gama zamanin sa, a lokacin da ya rayu ba a taɓa samun wani ya tuhume shi da wani abin tuhuma ba. Haka nan bayan wafatinsa ba a taɓa samun wani ya tuhume shi da wani abin tuhuma ba, ko a tuhume shi da ƙarya. Don haka in kana so ka ƙaryata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kana da dama, amma ka bi hanyar da musulmai suka shimfiɗa wa kansu. Domin Allah ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Don haka rashin bin tafarkin muminai kan harka ta ilimi, rashin bin tafarkin muminai kan harka ta addini, Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar mana cewa hakan yakan jawo a yi wa mutum azaba ranar gobe alkiyama. Domin Allah ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Ya haɗa masussuka, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Duniya tana da ƙarshe, rayuwarka tana da ƙarshe. Kuma waɗanda suka fi ka hatsari ga addinin musulunci sun ƙare rayuwarsu sun tafi, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya yi maganin su. Kuma muna da tabbacin cewa kai ma ko ba daɗe ko ba jima, ko muna raye ko bayan mutuwar mu, Allah subhanahu wataala zai maganin ka bisa abin da kake wa addinin Allah subhanahu wataala na ƙoƙarin kawo ruɗani da kuma hargitsi a cikin addinin musulunci. Allah ka shirya da mu tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna ka ba mu ikon ƙaurace masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.